Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Turƙash wata sabuwa, shugaban ƙasar Gabon ya fara neman taimako haɗe da ihu da ƙwalla ƙara yanayin yadda ƙasashe maƙwabtansa za su jiyo irin halin da yake ciki yayin da yake miƙa cigiya game da iyalansa da ɗansa da kuma matarsa, wanda ya tabbatar da cewa an mai ɗaurin talala ne, wanda a gidansa ne yanzu haka aka hana shi fita ko ina. Yayin da aka yi shugaban ƙasar Gabon ɗin ku aka kuma yi mai juyin mulkin, hakan ya jawo wasu ƙalubala da dama duba da yanayin yadda ake ta ƙoƙarin yaƙi da juyin mulkin da aka yi a ƙasar Nijar, nan jin kaɗan kuma sai aka hango an yi a ƙasar Gabon. Lalle babu shakka wannan abu yana matuƙar ba mutane mamaki ta yanayin yadda yanzu haka waɗansu hasashen su yake kawowa ƙasa Najeriya, ta yadda ake ta hasashen ƙasa Najeriya cewa za a iya mata juyin mulki ta yanayin yadda talakawa suka shiga halin ha'ula'i a cikin wannan ƙasa ta Najeriya. Sai dai fa abin ya zama kamar musayar yawo duba da yanayin yadda waɗansu ke ganin cewa za a iya ɗin, waɗansu kuma suke ganin cewa hakan ba zai yiwu ba. Amma daga ɓangaren 'yan adawa, hakika fa kullum addu'ar su ita ce ta yaya ne za a samu a yi wa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu juyin mulki, duba da yanayin yadda ba ma ya so a mai juyin mulkin ne, shi yasa yake kafa waɗansu sharuɗa wanda ake ganin kamar na banza ne na wofi a dangane da juyin mulkin da aka yi ƙasar Nijar. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin irin turka-turkar da take cikin wannan lamari, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Shin a ina ne gizo yake saƙa? Jiyo an yi wa ƙasar Gabon juyin mulki ya tashi hankalin waɗansu sassa na ƙasashe daban-daban waɗanda suke a Afirka, waɗanda suke su ne nan suke mulkar kansu, ma'ana dai ƙasashen da suke da demokuraɗiyya, wanda waɗansu mutanen suke ta hangen cewa duk sauran ƙasashen ma da ba a yi musu juyin mulkin ba, haƙiƙa to su ma wannan al'amari yana nan zuwa gare su, ta yadda aka yi wa ƙasar Nijar juyin mulki aka yi wa ƙasar Gabon a 'yan tsakakkanin kwanaki, ba wasu kwanaki waɗanda suke da yawa ba. Hakikanin gaskiya a wannan lokaci dai gaskiya dai ana mu iya cewa shugaban ƙasar Najeriya shi ma ya shiga ruɗu, duba da yanayin yadda ya fito yana waɗansu bayanai waɗanda suka tabbatar da cewa shi ma tsoro ne ya cika mai ciki wajen ganin cewa za a iya mai juyin mulkin a ƙasar tashi ta Najeriya, ma'ana dai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Tun lokacin da aka bayyana cewa an yi wa ƙasar Nijar juyin mulki, tun lokacin Bola Ahmed Tinubu yake ta fafutuka haɗe da kwakwamazo wajen ganin cewa an dawowa da shi kansa Muhammadu Bazoum ɗin mulkinsa, a dangane da yanayin yadda yake ganin haka shine cancanta kuma shine abin da ya zama wajibi akan sojojin su yi. Sai dai fa har yanzu ba su amsa kiran Bola Ahmed Tinubu ba a dangane da dawowar Muhammad Bazoum ɗin mulkinsa. Duk da dai Bola Ahmed Tinubu ya yi gargaɗi iri-iri akan cewa a dawo mai da mulkin nasa, har da cewa tunda duk ya gama da ruwan sanyi kuma ya gama duk wani sulhu da zai yi, to fa lallai gobe ne lokacin yaƙarsu. Amma kafin goben ba su ba da shi kansa Bazoum ɗin, ma'ana dai ba su bashi mukaminsa na shugaban ƙasar ya ci gaba da aiwatar da abubuwan da yake aiwatarwa ba. Hakan ya sa ya kai ya kawo ake ganin cewa an buɗa wa sauran ƙasashe dama ne da kuma hanya wajen ganin cewa su ma su ci gaba da juyin mulki a ƙasashensu. Mutane da dama idan mun koma ɓangaren ra'ayoyin mutane, waɗansu suna bayyanawa a duniyan nan cewa dukkanin wani wanda ka ga an zaɓe shi da ƙarfin ƙuri'a, to haƙiƙa mutum ne wanda ya cancanta da al'umma ya mulke su. Amma sai dai shugabanninmu yanzu haka sun mai da mu bayansu, ba sa son ci gaban mu kuma ba sa tausan mu, ba kuma sa duba goben mu, ba sa duba menene abin da zai faru idan dai har suka zalunce mu. Akan haka muke ganin har gwara ma a ce sojojin sun karɓa, in ma kisa kashe mutane za su yi, su kashe uban kowa ma kowa ya huta. Lallai waɗannan maganganu ne waɗanda suke bayyana. Masu sauraron mu, menene ku kuma ra'ayinku a yanzu haka?